Ana ci gaba da alhinin rasuwar marigayi shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya. Masu shiga tsakani sun hallara a birnin Birtaniya kan tattauna kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Kotun kolin Amurka ta dakatar da matakin fitar da bakin haure 'yan Venezuela zuwa ƙasar El Salvador. Da fifin mutane sun halara a birnin Buenos Aires, fadar gwamnatin ƙasar Argentina, domin alhinin rasuwar marigayi shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya Fafaroma Francis, wanda aka haife shi a ƙasar da ke yankin Latin Amurka. A wannan Litinin duniya ta shiga alhinin rasuwar marigayin, wanda ya bar duniya yana da shekaru 88 da haihuwa. Tuna aka samu martani daga dukkan sassan duniya game da rasuwar marigayi Paparoma Francis. Ya rasu a daidai lokacin da ake gudanar da bukukuwan Ista na tunawa da mutuwa da kuma tashin Yesu daga cikin matattu. A wannan Litinin shugabannin mabiya addinin Kirista na nan Jamus sun nuna jinjina gami da alhinin rasuwar marigayi Paparoma Francis, shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya, musamman irin rawar da marigayin ya taka wajen samar da sauye-sauye a cocin na Katolika. A cewar shugabannin na Jamus na Kiristoci, rasuwar marigayi Paparoma Francis babban gibi ne, musamman duba da irin yadda ya jagoranci cocin Katolika wajen mutunta ra'ayoyi mabambanta da nuna jin kai ga mutane marasa galihu da ke cikin wahala a kowane ɓangare na duniya. Masu shiga tsakani daga ƙasashen Amurka da Ukraine da Birtaniya gami da Faransa suna hallara a birnin London na Birtaniya domin wani zagayen tattaunawa na neman kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa sakamakon kutsen da Rasha ta kaddamar kan Ukraine. A wannan Litinin shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya tabbatar da haka tare da cewa akwai fata kan samun yarjejeniyar tsagaita wuta game da wannan rikici. Mai magana da yawun Firaminista Keir Starmer na Birtaniya ya ce wannan tattaunawa ci gaba ne kan wadda aka fara daga birnin Paris na ƙasar Faransa a makon da ya gabata. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Kotun kolin Amurka ta ba da umarnin hana kai bakin haure 'yan ƙasar Venezuela da aka kama zuwa ƙasar El Salvador. Abin da ya nuna yanzu haka waɗanda ake tsare da su a arewacin jihar Texas ƙarƙashin dokar lokacin yaƙi da shugaba Donald Trump ya bijiro da ita, za a dakatar da fitar da su daga ƙasar ta Amurka. Wannan matakin kotun koli da ta ɗauka har sai an kammala sauraron ƙaran halaccin fitar da mutanen daga Amurka zuwa gidan fursunan El Salvador, inda ake zargin ana fitar da hatta waɗanda ba su aikata laifi ba a Amurka. Rahotanni daga ƙasar Switzerland na cewa Klaus Schwab, wanda ya kirkiro taron kasuwanci na duniya na birnin Davos da ake yi duk shekara, ya yi murabus daga shugabancin wannan ƙungiya da ya kirkiro fiye da shekaru 50 da suka gabata. Schwab mai shekaru 87 da haihuwa ya tabbatar da haka cikin wata sanarwa. Tuni dai aka naɗa wanda zai gaje shi na wucin gadi, Peter Brabeck Letmathe, tsohon shugaban kamfanin Nestle. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran, sai mu koma kan babban labarinmu, inda shugabannin ƙasashen duniya ke ci gaba da alhinin rasuwar marigayi Papa Roma Francis, shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Papa Roma Francis ya shahara a cikin mabiya addinin Kirista, ya yi tagamuwa da adawa mai zafi a cikin cocin Katolika saboda irin sauye-sauyen da ya kawo. Ya mutu da safiyar Litinin a fadar Vatican yana da shekaru 88, wata guda bayan jinya a asibiti saboda tsananin ciwon huhu. A shekara ta 2013 ne cocin Katolika ya zaɓi Papa Roma, wanda asalin sunansa shine Cardinal Jorge Mario Bergoglio, a matsayin wanda zai jagorance ta bayan saukar Papa Roma Benedict na 16 daga kan mukaminsa. Shine Papa Roma na farko daga yankin Latin Amurka. Marigayi Papa Roma Francis ya yi ƙoƙarin kawo sauye-sauye masu dama ga mabiya ɗariƙar Katolika, amma sai dai ya fi samun goyon baya daga masu ra'ayin 'yan mazan jiya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya aike da saƙon ta'aziyya ga mabiya ɗariƙar Katolika a duniya tare da jinjinawa mutumin da ya ce a yaushe yake tsaye tsayin daka tare da mafi rauni da marasa galihu.
Baya ga ƙasashen Jamus da Spain da Iran da Masar da Ingila da Rasha da Majalisar Ɗinkin Duniya da suka jajanta rashin na jagoran addinin Kirista, shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya yaba wa mutumin da ya kira mai zurfin imani da tausayi marasa iyaka, sannan ya ƙara da cewar:
We start, I want to use this podium to share my deepest condolences with the Christian world, the Catholic world, and with the Christian communities here in Israel, the Holy Land, and Catholics in the United States for their great loss on the passing of His Holiness Francis.
Kafin mu fara, ina son in yi ta'aziyya ga al'ummar Kiristoci da mabiya ɗariƙar Katolika da al'ummar Kiristocin Isra'ila da mabiya ɗariƙar Katolika na Amurka bisa gagarumin rashi da suka yi. Bayan rasuwar Papa Roma Francis, ya yi kyakkyawan ayyuka wanda ba za a taɓa manta da shi ba, ayyuka alheri da haɗin kai, tattaunawa tsakanin mutane da bege ga ɗan adam.
You and I are both people of faith, and I know we share the deepest hope that his memory inspire acts of kindness and unity, dialogue.
Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta kamanta Papa Roman da mutum mai babbar daraja mai girma, yayin da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi magana a kan tawali'unsa da tsantsar soyayyarsa ga marasa galihu. Anthony Albanese shine Firaministan Australia.
Australian Catholics and faithful around the world give thanks for the life of their Holy Father, Pope Francis, Bishop of Rome.
Ya kasance mai yaƙinin zamani. Saƙon da ya isar a yankinmu a yayin ziyarar tarihin da ya kai a Indonesia da Papua New Guinea da Singapore da Timor ta zama tarihi a gare mu.
Today, the prayers of more than a billion people from all nations in every walk of life go with Pope Francis to his rest.
Paparoma na farko daga yankin kudancin Amurka ya kasance kusa da mutanen Australia.
Pope Francis' compassion embraced all humanity, and today he will be mourned by Catholics and non-Catholics alike.
Ga Katolika na Australia ya kasance mai ba da shawara kuma uba mai ƙauna. Dokokin coci na Roman Katolika sun tanadi gudanar da jana'izar kwanaki 9 da kwanaki 15 zuwa 20 don shirya taro inda masu zaɓen cardinal kusan kashi 80 cikin 100 na waɗanda Francis da kansa ya zaɓa za su zaɓi magajinsa. Francis ya bayyana a ƙarshen shekara ta 2023 cewa yana son a bizne shi a cikin cocin Basilica na Santa Maria da ke a tsakiyar birnin Roma a maimakon cocin St. Peter.
An gaida Abdulrahman Hassan, yanzu kuma sai mu shiga cikin shirye-shiryen da muka yi muku tanadi.
DW hantsi leƙa gidan kowa.
Bayyanar sabuwar fasahar ƙirƙirarriyar basira ta Artificial Intelligence ta ƙara kusanto da nesa kusa ta fuskoki da dama na rayuwar ɗan adam.
Abu ne ɗan adam da yake iya yin shi, to sai a yi na'ura wadda tana iya yin shi.
Ɗauko daga fasahar zamani ta ƙere-ƙere har izuwa ga masana'antu da noma da kiwon lafiya, AI ta kutsa kuma tana ci gaba da taka muhimmiyar rawa.
To AI dai shine aikinta a koya ma na'ura ƙwaƙwalwa wanda za ta dinga iya tunani da kanta, wanda take iya yin wani aiki kamar yadda ɗan adam yake yi.
Rayuwa ta kasance mai tattare da wahalhalu walau a fannin nazari da bincike a baya. Da amma kuma fasahar ƙirƙirar basira ta AI ta kawo maslaha akan komai a yanzu. Kama daga bunƙasar ilimi har izuwa ga noma da kiwo da kuma kiwon lafiya.
To wai shin Abdullahi, ina aka dosa a duniyarmu idan har ta kasance ba irin wannan fasahar nan da wasu shekaru masu zuwa?
Wannan babbar magana, Musa. To shirinmu na wannan lokaci zai duba tasirin da wannan sabuwar fasaha za ta yi a ƙasashenmu masu tasowa, musamman ma na nahiyar Afirka. Shin wace riba ƙasashen Afirka za su ci daga wannan sabuwar fikira da ta doshi mamaye kwakwalwar bani Adama?
Sunana Musa Tijjani Ahmad.
Tare da ni Abdullahi Mamman Ahmadu za mu gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Miliyoyin mutane ne a yanzu ke amfani da fasahar nan ta Artificial Intelligence, wanda aka fi sani da AI a taƙaice, ko ƙirƙirarriyar basira, a fannoni daban-daban na rayuwa.
Imma dai a fannin kasuwanci da kimiyya ko ƙere-ƙere, fannin lafiya da noma, wato bunƙasa na duƙe tsofan ciniki da dai sauransu. Wannan fikira ta taka muhimmiyar rawa.
A shekara ta 1955, John McCarthy na ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙirƙiri fasahar AI. Duk da cewa a wancan lokacin tunanin amfani da fasahar bai zo ba, domin ƙasashe a wancan zamanin sun fi mai da hankali kan tasirin yaƙin cacar baka tsakanin Amurka da tsohuwar tarayyar Soviet.
Fitaccen masani McCarthy ya samu lambobin yabo dangane da wannan fasaha da ya kirkira, wacce a yanzu ke ƙoƙarin zama gagarabadau a harkar sadarwa ta duniya. To amma wai shin Musa, me yasa sai yanzu duniya ta yi la'akari da muhimmancin aikin McCarthy da ya yi akan AI?
To wai shin me ake nufi da fasahar ƙirƙira ta AI a mahanga ta ilimin kimiyya, kuma me ta ƙunsa?
To Dr. Kabir Ɗan Anini ƙwararre ne a wannan fasaha kuma malami a kwalejin kimiyya da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Na ɗauke da ƙarin bayani inda ya warware mana zare da abawa.
AI ɓangare ne na computer science wanda ke ba na'ura ko kuma manhaja dama ta yi abin da ke buƙatar ɗan adam ko kuma wayo da dubarar ɗan adam. Abu ne ɗan adam ɗaya ke iya yin shi, to sai a yi na'ura wadda tana iya yin shi. Misali, mutane ke tuƙa mota, dabba ba ta iya tuƙa mota. To amma sai a yi kwamfuta a sa ta ga mota, sai mota ta tuƙa kanta. In an ka ce wane yana da basira, abin da ake nufi wanen nan yana da ilimi akan abubuwa da yawa. Because duk yadda kake da basira, in an ka tambaye ka game da wani abu, ilimin da gare ka ne zai nuna cewa eh, kana da basira ko baka da. To haka shi ma AI ya danganta da ilimin da an ka sa mai. So in gaba ɗaya ilimin duniya an ka tattaro an ka sa cikin AI, to shi zai zama ya samu wannan training, kuma duk tambayar da an ka mai da ta shahi abin da an ka sa mai yana iya ganewa.
Ƙasashe 10 ne a duniya da suka yi fice tare da matsakaimi a kan wannan fasaha ta AI a shekarar 2024 a cewar wani rahoto. To amma ƙasar China ita ce ke neman ta kasance gagara badau domin ta bunƙasa wannan fasaha ta kowane fanni, kama daga harkar noma har izuwa ga masana'antu, har ma daga wasu fannoni na yau da kullum, duka AI na taka rawa a can. Sai dai kuma Musa, akwai ƙasar da take neman ta kasance ta gaba-gaba.
To Abdullahi Mamman Ahmadu, Amurka ce ta zama shakundum dangane da al'amuran da suka shafi AI a duniya, duk da cewa ƙasar China tana neman taimata fintinkau.
To amma Musa, ina batun ƙasashenmu na nahiyar Afirka?
Ƙasashen Morocco da Cote d'Ivoire da Senegal da Afirka ta Kudu da Rwanda su ne ke kan gaba daga jerin ƙasashen nahiyar Afirka masu amfani da fasahar AI.
To Musa, ya aka yi ita yaya babba, wato tarayyar Najeriya, a matsayin ta uwa ba da mama ko kuma giwar Afirka, ba ta cikin wannan abokanin tafiya na nahiyar Afirka?
To ina ganin hakan dai bai rasa nasaba da kalubalen da ƙasar ke fuskanta, musamman dangane da al'amuran da suka shafi batun ilimi da batun cin hanci da rashawa da kuma rashin mai da hankali dangane da al'amuran da suka shafi a ci gaban ƙasa, ta yadda ƙasar Afirka ta Kudu ke neman taiwa Najeriya fintinkau a dukkanin al'amura da suka taso a ƙasashen duniya.
Ƙasar Afirka ta Kudun nan fa Musa, ita ce abokiyar gogayyar tarayyar Najeriya ta fannin ƙere-ƙere da sauran fasahohi. Ta amma sai dai ta yi ragon kaya Najeriya. To Musa, domin jin yadda 'yan Najeriya ke kallon wannan fasahar da ma koma bayan da ake fuskanta, mun tuntuɓi a Shafa Shehu, wani masani akan harkokin ƙirƙirarriyar basira a tarayyar Najeriya.
NITDA suna ƙoƙari a wajen wayar da kai akan shi abin da ya shafi artificial intelligence. Shine yana daga cikin yawancin program da suke yi yanzu nan, ake online training, online training, amma gaskiya za a ƙara yi fiye da hakan nan kafin abin ya zama ya bunƙasa, sai ma ya bunƙasa a wajen awareness, a wajen sanin yadda yake da yadda ake aiki da shi da inda ya kamata a yi aiki da shi da abubuwa da yawa da ya kamata za a yi da su tukunna ma kafin a fahimci yaya za a yi aiki da artificial intelligence, domin shi artificial intelligence ya shafi bangarori na rayuwarmu da yawa. Daga kuma ake yi robotics da ake yi ɗin nan, ai application na AI ne aka yi musu building in a cikinsu, da duk wani magana da kai da su, wani aiki da aka sa su duka suke yi. To mu ba mu kai ga ma applying din shi to this extent ba, har yanzu muna kan ma wayar da kai da iya gane abin da duka suka kunsa, kuma private ba za su iya ba sai gwamnati, in dai akan wayar da kai ne. Shi kuma ICT a Najeriya kullum gaskiya sai an ƙara yi da gaske.
Ko a baya-bayan nan ƙungiyar tarayyar Afirka ta ware maƙudan kuɗaɗe domin tallafa wasu ƙasashe, amma ban da Najeriya, duk da cewa a shafa ya kare muradun 'yan Najeriya.
Najeriya ta sha gaban su a wajajen wayar da kai ta wannan fanni din. Duk ƙasashen da ka ambata ba su kai mu ma gane inda ma a wani a yanayin tafiyan artificial intelligence ba su kai inda muka kai ko ba. So ni ina tunani ita African Union din akwai yardstick da ta auna ne, ta picking din wa'annan ɓangarorin ne based on wa'ansu criteria da ya nuna cewa su suke bukatan su ma a yi musu ƙara musu wayar da kai don su samu su dan ci gaba ko da su dan kusa da Najeriya ko wani abu makamantan hakan nan.
To wai shin Musa, mutanen ma da ake ta faɗi tashi a kansu wajen sanin muhimmancin AI ɗin nan, shin wai suna da ma masaniya akan inda aka dosa?
To bari mu garzaya Kaduna garin Gabna domin jin kai tsaye daga titina.
AI wata na'ura ne wanda ake bayyana cewar musamman da mutane masu laluran gani ta musamman.
Eh, na san AI kaman yanzu in zan yi browsing ko kuma zan nemi wani ansa haka, kaman ina neman what is computer, zan danna sai in saki sai ya bani what is computer.
AI wata na'ura ce da ake amfani da ita ta wajen kafa da sada zumunta, kamar abin da ya shafi kamar social media. A taƙaice kenan abin da na fahimta.
Gaskiya ban san komi a kai ba, amma ina ƙoƙarin isa ne saboda yadda nake jin labari a kansa.
To Musa, kamar yadda ka ji mutane suna magana akan AI, wasu sun san muhimmanci, wasu ba su san ta ba, wasu ba su ma san meye ba. Ni wanda ma yafi ban dariya a ciki shine
wanda yake cewa AI tuwo ne.
To baya ga batun kamfanoni da masana'antu, Musa, ina makomar fannin kiwon lafiya a wannan batu na AI?
To ina ganin kai tsaye Abdullahi bari mu je ga Dr. Idris Dauda, likita a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a tarayyar Najeriya.
Ina ji nan.
Yawa, ka ce kana aiki da AI, kake aiki?
Ba kai.
A'a, ba da AI muke.
Kana kira, za ka kira mutum yanzu haka direct ka ce mashi kuma da AI yake aiki?
Subhanallah.
Wannan ai mai za a ce wannan cin zarafi ne ai.
Subhanallah.
Wannan cin zarafi ne ai.
AI zai iya taimakawa wajen kiwon lafiya. Abin nan hanya ɗaya da zai iya taimakawa shine kaga kiwon lafiya ba zai yi ba sai da research.
Wato sai da bincike.
Yawwa, sai da bincike. Za ka yi bincike ka ga me ake yi, kamar let's ma hawan jini. Za ka bincike ka ga yanzu a duniya ya ake ma abin nan management ɗin hawan jini, ya ake duba, binciko bayanai da fefofi da bincike-bincike da aka yi a duk sassan duniya daban-daban, ka ga menene ake ciki, wanda idan mutum ne zai yi wannan abin, abu ne wanda zai ɗauke shi lokaci da yawa sosai. Sannan kuma akwai abin da ake kira telemedicine yanzu, wanda za ka iya ganin likita yana daga waje mai nisa.
Amma ka ce kana ganin likita, ina zuwa dokta, kana maganar kana ganin likita daga waje mai nisa, kamar al misali baka gari ɗaya da likita ko baka ƙasa ɗaya da likita, zai iya duba ka ta hanyar wannan AI ɗin?
Kamar mu da muke nan Jamus.
Za a iya yi. Actually za a iya yi, saboda kaga kaman akwai robotic surgery yanzu da ake yi, wanda mutum yana daga Jamus, maybe na'uran tana America ko tana Nigeria, daga can remotely zai iya controlling ɗinta. So kaga anything that has to do with robotics, I think AI yana da rawan da zai taka a cikin irin wannan abin nan ɗin.
To dakta, kenan ku ɓangaren kiwon lafiya ba ku da shakku kamar yadda sauran fannoni suke da shi na cewa AI zai ƙwace musu ayyukansu?
Mu gaskiya ba mu da shakku a nan, saboda ɓangaren kiwon lafiya abu ne wanda za ka zo sai ka zauna da mutum, ka tattauna da shi kafin ka gane ne matsalan shi. Kuma gane matsalan mutum ma zai ya fara tun daga yadda yake tafiya ya nufo ka har ya zo ya zauna, kana ganin abin da expression da ke fuskan shi, kana ganin yanayin yadda yake tafiya, kana ganin in ma kana magana da shi ya yake responding. So ba wai kana treating din shi for one particular disease entity ba ne, a kana treating din shi ne ga baki ɗaya as a whole.
So saboda yanzu mutum ya taho ɗakin da kake consulting, yana nufoka.
Wato ɗakin duba marasa lafiya kenan.
Yawwa, inda yake kana mai magana, inda yake ansa ka, zaka gane, okay, to wannan yana cikin damuwa. Tunda wai ba wai matsalan likita ba matsalan hawan jini, ciwon shuga kaɗai zaka duba ba, akwai matsaloli kamar psychiatric issues irin kamar depression, ciwon damuwa.
Ba mamaki nan zuwa shekaru a iya yi wa mutum fiɗa haka misali ma ta hanyar wannan fasaha.